In shugaba yi abin da yake zalunci ya cuci al'ummarsa, wallahi al'umma idan suka tsaya, idan suka ɗaga hannunsu suka roƙi Allah, to Allah ta'ala zai ji su, kuma Allah zai share musu hawaye. Akwai abin da mutane suke kawowa na shubuha cewa wai addu'a ai sai an haɗa ta da aiki, ai ɗaga hannu ma aiki ne. Ɗaga hannunka ka miƙa kukanka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya share maka hawayenka, ya maka maganin wanda ya zalunce ka, iya wannan ma aiki ne. Sha'ni. Bayan haka jama'a, ine mana wasiya da mu tsare dokokin Allah. Ine mana wasiya da mu tsare dokokin Allah a fili da a ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da al'imamu Tabarani ya rawaito, wanda malamai suka ce hadisi ne tabbatacce, ya ce ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha tuhmalu ala al-ghamam, saboda ana ɗaga ta zuwa sama, ana ɗaga ta zuwa sama. Allah ta'ala yana cewa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah yana rantsuwa da buwayarsa, yana rantsuwa da girmansa, yana faɗa wa wanda aka zalunta cewa lalle zan taimake ka ko da bayan wani lokaci ne, ko da bayan zuba zan taimake ka. Haka ya zo a cikin hadithin Abdullahi ɗan Abbas wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, ya ce da shi wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu shamaki tsakaninta da Allah. Wato babu wani shamaki tsakanin addu'a da wanda aka zalunta zai yi da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah ta'ala kusa yake idan bayi suka roƙe shi yana ji. To wanda aka zalunce shi babu wani abu da yake tare addu'arsa face sai ta isa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya zo a cikin wani hadithin wanda al-Imamu Ahmad ya fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum uku ba a mayar da addu'arsu baya, wato ba a haƙin karɓar addu'arsu. Na farko mai azumi, idan yana azumi tsawon lokacin da yake azumi addu'arsa a bakkar ɓaci har zuwa lokacin da ya sha ruwa. Na biyu, shugaba mai adalci, ba kowane irin shugaba ba, shugaba wanda ya tsare haƙƙin al'umma a kansa, to idan yi addu'a addu'arsa ita ma a bakkar ɓaci. Na uku shine ya ce da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. Saboda haka jama'a mu yi taka tsantsan akan duk wani abu da yake na zalunci, saboda addu'a da ta waɗanda aka zalunta babu abin da yake tare ta, babu abin da yake hana ta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu yi taka tsantsan cikin duk wani abu da zai zama haƙƙi ne na mutane, mun cuce su ko mun zalunce su, domin ko da ba su buɗe bakinsu sun yi addu'a bilisanil maqal ba, za su yi addu'a bilisanil hal. Duk wanda aka cuce shi, ko da bai buɗe baki ya ce Allah ya isa ba, ko da bai buɗe baki ya ce Allah ka bi min hakkina ba, yanayin da ya samu kansa bayan an cuce shi, bayan an zalunce shi, wannan bilisanil hal ya isa a matsayin saƙo. Allah ta'ala ya san an zalunce shi, kuma Allah ta'ala zai karɓan masa haƙƙinsa, Allah ta'ala zai share masa hawayensa, saboda Allah ta'ala shine mai iko akan komai, babu kuma abin da yake gagararsa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ta'ala mai cikakken iko ne akan komai da komai. Saboda haka babu wani abu da mutum zai yi wanda yake na zalunci, Allah ta'ala ya zuba masa ido ya ƙyale shi.
Musamman kuma idan aka ce wanda aka zalunta ɗin nan ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, to magana ta ƙare. Yayin da mutum ya yi zalunci yana can yana fagamniyarsa, yana can yana kai komo, wanda ka zalunta yana nan yana addu'a. Shine aka ce wanda ka zalunta kai kana can kana bacci, tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, idanunka suna bacci, wanda ka cuta kuma yana nan a farke, saboda cutar da kai masa ya kasa bacci, saboda zaluncin da kai masa ya kasa bacci. Yad'u alaik, yana maka mummunan addu'a, yana Allah ya isa, yana neman Allah ya biya masa haƙƙinsa. To kuma Allah ta'ala baya bacci, Allah yana jin duk abin da yake faɗa, saboda haka Allah ta'ala zai saka masa. Zalunci da mutane suke yi a tsakaninsu, wani lokacin zai zama a tsakanin wanda kuke da kusanci, wani lokacin kuma wanda ma ba ku da wani kusanci, wanda yake nesa da kai, da wanda yake da kusanci, da wanda yake nesa, matuƙar ka zalunce shi, to ka sani wannan addu'a tasa tana isa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye. Wani lokacin za ka ga mutum zai iya zalunta ɗan uwansa wanda suke da alaƙa ta jini, Allah ya sawaƙe, ko akan dukiya, ko akan mutunci, ko akan kowane abu ma da ya shafi rayuwa, ya cuci wanda yake ɗan uwansa ne. Wani ya cuci ɗansa, ɗansa da ya haifa, ya ƙi tsayawa ya tsare masa haƙƙoƙin da ya kamata ya tsare masa, ya bashi ci, ya bashi sha, ya bashi abin da zai wato tsare rayuwarsa, ya zama nagari, ya zama mai mutunci. Kaga ba wai ma ba shi da shi ba, yana da shi, amma saboda zalunci, saboda cuta, ya cutar da abin da ya haifa. Wani ya cutar da iyalinsa, ya zauna da iyali amma yana musguna musu, yana musu mummunan mu'amala, saboda ya san babu yadda za su yi, suna ƙarƙashinsa. Wani lokacin kuma akan yi akasi, matar ce zai zama tana zaluntar mijinta, tana ganin duk yadda ta yi ba yadda zai iya, saboda ko yana da tsananin santa, so saboda yana da rauni, ko saboda kaza, saboda haka ta samu dama ta dinga gallaza masa, tana cutarsa. Irin wannan abin Allah ta'ala baya bari. Wani lokacin makoci da makoci, makoci ya dinga cutan makocinsa, ya dinga sa masa abubuwan da suke na damuwa, kullum a cikin fargaba, babu aminci, daga masifar safe sai ta rana, babu ƙaƙƙautawa, daga wannan bala'in sai wancan. Yana cutar abokin zamansa, yana cutar maƙocinsa. To duk irin wannan Allah ta'ala baya bari. Zalunci ne, sawa'un wanda aka zalunta ya yi addu'a ko bai yi addu'a ba, Allah ba zai bari ba. Amma matuƙar ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a, to ka sani addu'arsa za ta tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye. Yana daga cikin zalunci mafi muni, zaluncin da shugaba zai yi ga al'ummar da yake mulka. Wannan zaluncin ba shi da kama, mummunan zalunci ne, saboda adadin waɗanda ka zalunta ɗin ba za ka sani ba, ballantana a ce ma ka zo ka dawo musu da haƙƙinsu. Saboda haka wannan zalunci ne wanda yake ƙazantacce ƙwarai da gaske. Kuma ko da mutum yana a matsayin shugaba, yi abin da yake zalunci ya cuci al'ummarsa, wallahi al'umma idan suka tsaya, idan suka ɗaga hannunsu suka roƙi Allah, to Allah ta'ala zai ji su, kuma Allah zai share musu hawaye. Akwai abin da mutane suke kawowa na shubuha cewa wai addu'a ai sai an haɗa ta da aiki, ai ɗaga hannu ma aiki ne. Ɗaga hannunka ka miƙa kukanka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya share maka hawayenka, ya maka maganin wanda ya zalunce ka, iya wannan ma aiki ne. Ba sai kayi abin da yake shari'a ba ta yadda da shi ba sannan za a ce kayi aiki. Kuma Allah ta'ala ya san halin da kake ciki, ya san abin da za ka iya, ya san abin da ba za ka iya ba, ya san abin da kake da iko a kai, ya san abin da ya fi ƙarfinka. Amma idan aka zalunce ka, ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dama shi fa ya riga ya san komai. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Ilimin duk wani abu da aka yi na wani zalunci da wata cuta yana wajen Ubangiji. Allah ta'ala baya ɓace hanya kuma baya mantuwa, baya ƙyale wani abu wanda ya cancanta hukunci a kansa. Kisa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma kana rabbuka nasiya. Da dai Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba, bai kasance mai barin dukkan wani haƙƙi da ya kamata ya hukunci a kansa ba.
Allah ta'ala zai hukunci akan kowane abu, ƙarami ne ko babba. Saboda haka mutane mu kiyaye abin da yake na baƙa addu'a da za a yi mana sanadin mun cuci wanda yawa daga cikin al'umma sukan samu kansu a cikin bala'i su rasa ta ina ya samo asali. Wallahi akan hanya za ka zalunci wani, kuma wannan ɗin da kake ganinsa ba a matsayin komai ba, a wajen Allah ya kai ya kawo, a wajen Allah na daban ne, na musamman ne. Saboda haka yana ɗaga hannu ya maka addu'a sai ka tafi kasuwancinka ya rikice, harka aikinka ta lalace, zamanka da iyali ya ɓaci, ‘ya'yanka su watse, ka samu kanka a cikin rayuwa ta ƙunci, ka rasa wai ta ina. Sanadin wani zalunci ne wanda kai kake ganinsa ba komai ba. Ka taɓa wanda Allah ba zai ƙyale ba, ka taɓa wanda yake da wata alfarma a wajen Allah. Saboda haka mu yi taka tsantsan akan duk wani abu da yake na taɓa haƙoƙi a tsakaninmu da juna. Ko ba komai, in ma a nan mutum bai gamu da wani abu na sakamako ba, ai ranar tashin alƙiyama mutum ba zai sha ba. Manzon Allah ya gaya mana a cikin hadithin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zalunci dan uwansa cikin mutunci ko wani abu, to ya suwarware tun a yau, tun a nan duniya, ya je ya nemi yafiyarsa, ya mayan masa da haƙƙinsa in dukiya ce, in cin mutuncinsa ya ɓata shi, ya zo ya nemi afuwa da yafiyarsa. Fal yatahallal minhu al-yau, manzo Allah ya ce qabla alla yakuna dinarun wala dirham, tun kafin a zo lokacin da babu kuɗi, babu dinari, babu dirhami, ba za ka iya biyansa ba. Abinda ake biyan haƙƙi da shi ranar tashin alƙiyama shine Allah, shine aiki. Aiki kuma ranar tashin alƙiyama shine yafi komai tsada. Aiki ranar tashin alƙiyama shine abin da kowa yake fatan a ce yana da shi mai yawa, aiki na ƙwarai kenan. Duk wanda yake da aiki na ƙwarai mai yawa to zai ɗan samu sauƙi-sauƙi. Amma in aka ce mutum ba shi da aiki na ƙwarai mai yawa, to ya shiga uku, ya banu, ya lalace, ba shi da wata mafita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da wani abu da ya na zalunci tsakaninsa da ɗan uwansa, su warware a nan duniya tun kafin a je lokacin da babu kuɗi, babu dirhami, babu dinari. A wannan lokacin idan mutum yana da kyawawan ayyuka kuma ya cuci wasu, sai a ɗiba daga kyawawan ayyukansu gwargwadon irin zaluncin da sai a biya. Ya zalunci ne, sai a ɗebi sallah ta lokaci kaza, a ɗebi azumi na lokaci kaza, a ɗebi karatun alƙur'ani na lokaci kaza, a ɗebi ibada mai daraja da tsada ta rana kaza, sai a biya wanda aka zalunta. Zai yi farin ciki idan aka biya shi, zai ji cewa gwandama da bai samu haƙƙinsa a duniya ba, gwanda da ya zama sai a lahira ne aka biya shi a lokacin da yake da tsananin buƙata, lokacin da yake fama a ɗauka a bashi. Idan ko mutum ba shi da kyawawan ayyuka, to kuma sai a ɗauko munanan ayyukan wanda ya zalunta a dinga ɗora masa gwargwadon abin da ya na zalunci. Zalunci baya tabbata. Duk yadda ka samu wata dama, ka sani watan wata rana abubuwa za su canja, abubuwa za su sauya. Akwai wani daga cikin baramika da ake ce da shi Yahya ibn Khalid, yake cewa da babansa, baramika mutane ne da suka yi mulki, mulki na zalunci, suka cuci jama'a, suka cuci al'umma, suka uzura musu, suka gallaza musu. Da Allah ta'ala ya kawo wani juyin, sai ya zama sun koma khabaru kana, sai ga su suma a cikin kurkuku an kulle su, da shi shugaban da ɗansa suna cikin kurkuku. Ɗan yake cewa da shi, baba, ya aka yi haka? Ba'da al'amri wan nahyi wan ni'mati, bayan muna umarni muna hani muna cikin ni'ima, kaifa sarat bin alhal, yaya aka yanzu muka samu kanmu a wannan yanayi? Ta yaya yanzu abu ya juya hakan nan? Sai babansa ya ce, da'watu mazlumin sarat bilailin wa nahnu anha ghafilun. Ce addu'ar wanda aka zalunta ce ta tashi cikin dare ta tafi, muna can muna sharholiya, muna can muna abin da muka ga dama. Wanda aka zalunta ya yi addu'a kuma Allah ta'ala ya ji addu'arsa. Saboda haka bayan Allah mu sani Allah ta'ala baya ƙyale addu'ar wanda aka zalunta. Wanda wannan yake karantar da mu abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko, idan aka zalunce ka, kowane irin zalunci ne, mutum ɗaya ne ya zalunce ka, mutane da yawa ne suka zalunce ka, in dai aka zalunce ka, to ka sani cewa akwai wani albishir da Allah ta'ala ya maka, shine cewa lalle Allah zai taimake ka, kuma wannan zaluncin ba zai tafi haka kawai ba. Babu yadda za a yi Allah ya ƙyale zalunci ya zama sudan, shikenan kawai a ce an zalunci mutum an ci bati, babu wani abin da zai biyo baya. Wannan ya saba da sunnar Allah. Sannan abu na biyu, wanda suke zalunci ko a wani irin mataki ne, zaluncin nan tsakanin ɗaiɗaiku ne, zaluncin nan tsakanin jama'a ne, zaluncin nan cin dukiyar al'umma ne, zaluncin nan na mutuncin jama'a ne, kowane irin zalunci ne, su kuma ta ɓangaren su shiga taitayinsu, su bi a hankali. Wallahi Allah ta'ala yana nan a madakata, Allah kuma gaskiya ne. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa da kowa, ya yi daku kuma yana jiran kowa ya zo da abin da zai zo. Kulla wani sharri, babu wani ya shiga zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inda mutum za a ce ya aikata alheri daidai da ƙwayar komayya, wallahi sai ya ga wannan abu. Sannan kuma idan mutum ya aikata sharri ko da daidai da ƙwayar komayya ne, sai ya ga wannan abin. Saboda haka jama'a, mu kula da haƙƙoƙi a tsakaninmu da juna, musamman wannan al'ummar tamu, wallahi tana daga cikin al'ummar da bata san hakki ba. Ba mu damu da hakki ba, muna ganin hakki arha, muna ganin sa abu mai sauƙi. Yanayin yadda muke zama ko a cikin unguwa ko a kasuwa ko a wajen aiki yana nuna maka haka. Hanya ce ta jama'a, mutum sai zo ya toshe saboda buƙatarsa. Wani ya taho ba shi da lafiya, ya zo zai shige, ko bai ce maka Allah ya isa ba, wallahi Allah ya isa. Kuma iya wannan ya isa ya zama sanadin bala'i. Haka kawai wani zai zo ya gindaya mota akan titi, ya tare hanya, ya tara gosulo, wani baka san uzurin da yake gabansa ba, ka cuce shi, ka zalunce shi. Kada kai tsammanin cewa wannan wai ɗan ƙanƙanin abu ne. Wallahi idan ka cuci wani, matuƙar bai yafe maka ba, za ku gamu a wajen Allah ranar tashin alƙiyama. Wannan al'ummar tamu na daga cikin al'ummun da ba sa kula da haƙƙi, saboda kawai komai gani muke yi arha ne, komai gani muke ai ma sauƙi ne da shi. E, komai yana da sauƙi idan an ginu akan afuwa da yafiya, amma yanayin rayuwarmu yana nuna cewa ba mu da wannan afuwa ɗin kuma da yafiya. Za ka yi wa mutum abu ya yi ƙunƙuni a baki, bai yi magana ba, ya bakka da Allah. Wannan al'adarmu ce, shikenan na bar shi da Allah. Saboda haka kana can kai kana hayaniya, an bakka da Allah, kana tunanin cewa ka ci banza. Har ma mutum zai yi zalunci a dinga masa take cewa wai ya ci banza. Zalunci ne fa, an tabbatar zalunci ne, amma wai ya ci banza, ya ci bilis. To a nan duniya ne wala Allah za ta iya yiwuwa haka ta kasance, amma ranar tashin alkiyama ba wanda zai ci banza, kowa zai gamu da Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya raya zukatanmu, Allah ta'ala ya kare mu daga faɗawa haƙoƙin ‘yan uwanmu. Ya Allah, ka kare mu daga faɗawa haƙoƙin ‘yan uwanmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kafarata wal mulhidin wansur ibadaka al-muwahhidin wansur ibadaka al-muwahhidin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.